Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zama da sabon update wanda za mu yi amfani da shi like Goshare, kuma ana samun alkhairi sosai. Hasali ma ya fito daga CEO na Goshare. Na tabbatar da cewa tunda ku ji wannan labari ya fito daga ɓangaren CEO na Goshare wannan website din, so za a samu alkhairi. Hakan ya nuna cewa za a samu alkhairi. Wannan shine ma'anar farin ciki da wannan website din. Saboda haka idan ka samu wannan website din, ka riƙe wuta sosai a kansa, saboda a sati za ka iya samun fiye da ₦20,000. Na wannan na faɗa maka kaɗan daga cikin abin da ake samu ne a wannan sabon website mai suna Wabot. In mu cika da bidiyo, idan kasance na farko zuwa ka wannan channel ta Uzairu TV, ka tabbatar ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo din da maka isha zuwa ga yan uwa abokai, sannan sa amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko, hanyar da zaka bi ka samu wannan website din wanda ake samu, wanda ya fito da CEO na Goshare, wanda ya amfani da shi mai suna Wabot, wanda ya ce muku za ku yi amfani da shi like Goshare ko kuma Letshare. So an samu alkhairi da shi sosai. Kai tsaye abin da zaka yi shine ka taba descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link na YouTube channel namu, ko kuma in ce na bidiyon namu, wanda ya bayani wani bidiyon zai guide ɗinka akan yadda website ɗin yake aiki, da yadda zaka cire kuɗinka, da yadda zaka yi komai da komai completely. Na yi bayani a cikin bidiyon. So bidiyon zai guiding ɗinka sosai, zaka fahimci bidiyon yadda ya kamata. Sannan kuma ka tabbatar kai subscribing a sabon channel namu, saboda ita zamu ci gaba da kawo muku sabbin ayyuka a can. Kasance wannan channel din zamu dan takaita, zamu koma sabon channel namu ci gaba da ɗora musu sabbin ayyuka a wancan channel din. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba, mu huta lafiya.
Let the animal.